محمد نبينا بنور وادينا.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muka saba gabatar muku da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shirin da ke baiwa masu sauraro damar turo tambayoyin abubuwan da suka shige muku duhu a fannoni daban-daban na addinin Musulunci. Mu kuma saurari amsoshinsu cikin yardar Allah tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Umar Sani Kofar Na Isa zan jagoranci shirin a wannan lokaci a madadin Habib Ja'far Madobi wanda yanzu haka ke jiya. Muna fatan Ubangiji Allah ya bashi lafiya, amin summa amin. A saboda yanayin karatuwar aikin hajji, shirin na wannan lokaci na mai da hankali ne kan falalar aikin hajji da kuma abubuwan da ya kunsa, ganin cewa aikin hajjin ya karatu. A yau ma cikin yardar Allah malam zai dora daga inda muka tsaya.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai baki ɗaya. Ba a manta ba dai muna ta koro bayanai na falala da garaɓasa da romo na irin darajoji da alhazai suke samu da waɗanda Allah ya ba su damar zuwa aikin hajji da umara.
مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Nau'i na bakwai shine yin layya a wannan kwanaki, mutum ya layya. Layya ana yin ta 10 ga wata ko 11 ko 12 ko 13. In mutum bai samu damar yi a 10 ba sai a 11 ko a 12 ko a 13. Akwai tafsili da malamai suka yi tsakanin wanda azahar ta yi ba gobe ya kamata ya bari ko zai iya yi da yamma. Duk wannan yana ta a cikin tafan fikihu. Domin sunna ce ta Annabi Ibrahim, Allah ya fanshi ɗansa da rago. Ya yi mafarki cewa Allah ya umarce shi a mafarkin ya yanka ɗansa Ismail. Kuma da yake uban mai biyayya ne ga Allah, shi kuma ɗan mai biyayya ne ga Allah da babansa. Domin ya yadda Allah ne ya ce a yanka shi, kuma ya yadda baban nasa ya yanka shi. Kaga kowannen su yayi bajinta, wanda iyadda zai yanka ɗansa da kuma ɗan da iyadda a yanka shi, ba ƙaramin jarabawa ce Allah ya musu duk suka ci ba. Domin ɗan uban yana iya cewa Allah to ai wani abu mana dan me kai me zaka amfana da shi na yanka ɗana. Shi kuma ɗan yana cewa to kai baba a rasa abin da za a saka sai yanka ni. Wani ma in ya ji gudu zai. To amma da yake duk annabawa ne guda biyun sai suka yarda mai yankan iyarda iyanka wanda za a yanka iyarda a yanka shi. Wanda a cikin wannan akwai nau'i na wato sadaukarwa da kuma bin umarnin Allah kai tsaye ba tare da la'akari da meye a cikin umarnin ba, mutuka Allah ne ce ai. To wajen yin layyan nan mutum yana da dama yanka rago guda biyu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi layya da rago guda biyu. Irin kuda, mun ce kuda irin rago wanda zaka ga rabin sa ja da fari ko rabin sa baki da fari, gaban sa fari bayan sa baki, shine ake kira kuda. Ya yanka su da hannunsa su biyan, kuma ya ambaci sunan Allah ya kabbara, kuma har ya sanya kafarsa tsakanin wuyan da zai yanka, yayi bismillah yanka, fa salli li rabbika wanhar. Nau'i na takwas da ake na ibada a wannan shine yanka hadaya a ranar 10 ga wata da kuma kwanakin Mina guda uku, wanda wajibi ne akan wanda ya tamattu'i da wanda ya kirani. Nau'i na takwas na abin da ake a waɗannan kwanaki guda 10 shine kabbara da kuma hailala, Allahu akbar da kuma la ilaha illallah, da zikiri a waɗannan kwanaki da ayyamu tashrik. Ita wannan kabbara ɗin malamai sun kasa ta kashi biyu, wato nau'in kabbara da ake ya kasu kashi biyu. Akwai kabbara saki ba kaidi, shine ba adadi ba lissafi, kawai kai ta kabbara ba tare da la'akari da yanzu dare ne ko rana ce ko a cikin gida nake ko a waje ko a kasuwa ko a kan titi, shine ma'anar at-takbirul mutlaq. Al-mutlaq shine wanda ba a yi kaidin sa da zamani ko lokaci ko guri ba. Ba a ce da daddare kawai ba, ba a ce da rana ba, kaga zaka iya da daddare da rana. Ba a ce a ciki ko a waje ba, kaga kana iya a ciki ko a waje. Ba a ce ga adadi ba, kaga zaka ta yi ba adadi. To wannan shi ake kira at-takbirul mutlaq. To wannan shine nau'i na kabbara na biyu wanda ake yi a ranar Idi, ba shi da adadi ba shi da lokaci, ana yin sa ne a ranar Idi Na 1 ga watan Shawwal wanda muke kira ƙaramar sallah da Hausa. Ka san Bahaushe kan ce ƙaramar sallah, ce babbar sallah. Da wasu malamai suna ganin bai kamata a ce wa sallah ƙarama a ce babba ba, sai a ce babba da mafi babba. To amma dai wannan al'ada ce yadda za a fi ganewa a ce babbar sallah da ƙaramar sallah. To a wannan kabbara din yakan fara ne ranar Idi daga faɗuwar rana na ƙarshen Ramadana. In an cika kuma kwana 30, in an ga wata, ko in an ga wata shikenan, ko kuma in an cika kwana 30 shi kwashi gari sai a tashi da wannan kabarbari da ake yi. Da rana ta faɗi ta ƙarshen watan Ramadana, to daga nan ne za a yi ta waɗannan kabarbari da Allah ya ce wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. So a ƙasashen Larabawa da an ce an ga wata, to za ka duk masallatai sun buɗe sifikunsu ana ta yin kabarbari har gari ya waye. Mu a nan ne ba wannan al'ada sosai. Amma su can gari in an ce an ga watan sallah, to da a daren za ka yi ta jin kabarbari. Mu kuma da za ka ji ana ta harba bindiga ta gidan sarki saboda a nuna mutane Idi yayi. To wannan kabara za a ta yin ta har zuwa faɗuwar rana, wato ko kuma zuwa lokacin da liman ya gama khutubarsa ta ranar Idi. To sannan yana farawa shi wannan kabarbari a ranar Idi kuma ranar babbar sallah da muke cewa daga farkon watan Zulhijja har zuwa ƙarshen kwana na 13, shine ayyamut tashrik wanda muke kiran su kwanakin bayan sallah guda uku. A kowane lokaci da daddare da rana, akan hanya ne, a kasuwa, a masallatai, a gidaje, a kowane guri mutum ya takabbara yana subhanallah walhamdulillah wala, kuma a dinga a fili domin wani shi ma ya ji ya koyi da kai. Allah ta'ala ce liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Allah ce domin su halarci amfani a gare su. Shi maka amfanin ta biyu ce aikin haji. Akwai amfanin duniya, shine kai kasuwanci. Ba a hana ka kaje da wani abu ka siyar, ko ba a hana ka ka siyo wani abu ka kawo nan ka siyar ba.
Yayin aikin haji.
Yayin aikin haji. Mutum in an bashi dama ya tafi da wani abu da ƙasar ta yadda a shiga da shi, yana iya siyan wani abu daga nan ya je can ya siyar, wanda shari'a ta halatta kuma ƙasar ta amince a shiga da shi. Ka san ba kowace ƙasa ce take yadda a shigar mata da wasu abubuwa ba. Akwai kuma abubuwan da ko ƙasar ta yadda a shiga da shi, to ko musulunci bai yadda ba, kamar kayan maye da makamantansu. To shine Allah ta'ala ce amfanin lahira kuma shine aikin hajin da ake yi domin a samu lada. To Allah ta'ala ce su ambaci Allah a cikin waɗannan kwanaki sanannu a bisa abin da Allah azurta su da shi na dabbobin ni'ima, ku ci daga gare su kuma ku ciyar da talaka mai buƙata. Wani gudu ya ce wazkurullah fi ayyamin ma'adudat, ku ta ambatan Allah a cikin kwanakin nan kididdigaggu. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yarda ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin. Ayyamin ma'lumatin su ne waɗannan kwanaki guda 10. Ayyamul ma'dudat kuma su ne yake ta ayyamut tashriki, wato kwanakin bayan sallah guda uku. An ruwaito daga Malam Sa'idu bin Jubairin, shi kuma ya jiyo daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yarda yake cewa kwanakin nan sanannu su ne kafin ranar tarwiya da kuma ranar tarwiya din da ranar Arfa. Su kuma ayyamul ma'adudat da Allah ya faɗa a waccan aya su ne kwanakin bayan sallah guda uku. Haka ya zo a hadisin Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara musu yarda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wasu kwanaki mafi girma a wajen Allah ko mafi soyuwa a yi aikin alheri a cikin su kamar waɗannan kwanaki guda 10. Da haka ku yawaita faɗar la ilaha illallah, ku yawaita Allahu akbar, ku yawaita faɗar alhamdulillah. Haka hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wasu kwanaki da ayyukan alheri suka fi soyuwa a wajen Allah a cikin su kamar goman nan. Suka ce ya Rasulullah, ko da jihadi ne a tafarkin Allah? Yace ko da jihadi ne a tafarkin Allah, sai dai mutumin da ya fita da kansa da dukiyarsa bai dawo da komai ba. Kamar da ya zo a cikin hadisin Bukhari a cikin littafin sallar Idi guda biyu, babin falalar aiki a cikin kwanakin da suke zuwa bayan sallah. Haka na al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Sayyidina Abdullahi dan Umar da Abu Hurairata cewa sun kasance sukan fita zuwa kasuwanni a waɗannan kwanaki guda 10 suna yin kabbara, jama'a suna bin su suna yin kabbara tare da su. Hakanan kuma Muhammad bin Ali ya kasance yakan yi kabbara a bayan ma hatta na fulfili da yayi sai ya zauna yayi kabarbari a bayan su. Haka na Imam al-Bukhari ya ce Sayyidina Umar ya kasance yakan yi kabbara a cikin hemarsa Amina Sai waɗanda suke cikin masallaci su jiyo su ma su kabbara, har na cikin kasuwanni ma, wato duk wanda ya ji sai ya ƙara gaba, har sai ka je wato Madinan kamar tana girgiza saboda yawan kabarbari da ake a wannan gurare. Haka na Abdullahi dan Umar yake cewa sun kasance suna yin kabbara, wato suna ta cewa Allahu akbar, Allahu akbar a lokacin kwanakin da suke yi a Mina, da ko bayan sallolin farilla, har a wajen kwanciyarsu da cikin rumfunansu da majalisin hirarsu, kai har tafiya akan hanya ana kabbara. Hakanan Maimuna ta kasance tana yin kabbara, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, ranar sallah. Hakanan mata sukan yi kabbara a bayan Abanu bin Usman lokacin suna sallah, shi ma sukan yi kabarbari da yawa. Haka da Umar dan Abdul Aziz a kwanakin nan na bayan sallah shi ma yakan yi kabarbari a cikin masallatai tare da mutane. An ruwaito ma daga Ummu Atiya tace mun kasance ana umartar mu fito ranar Idi, hatta mata da 'yan mata da amare duk mu fito da su daga cikin ɗakunansu, hatta masu jinin al'ada su ma su fito su zauna a baya-baya suna yin kabbara tare da kabbaran mutane, kuma suna yin addu'a da addu'ansu, suna fatan samun albarkar wannan rana da tsarkin da ke cikin wannan rana. Hakanan ya tabbata a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwanakin bayan sallah, wato kwanakin ayyamut tashrik, kwanaki ne na cin abinci da sha da kuma ambaton Allah. Tunda dama an riga an yanka nama an shanya shi yana shan rana don kada ya lalace, shi zaki kinsa ayyamut tashrik saboda wannan naman da suke shimfiɗawa. To wannan kabbara da ake yi a lokacin babbar sallah ana fara shi ne daga farkon wata zuwa ƙarshen kwana na 13 a cikin watan Zulhijja. Sannan malamin da ya faɗi wannan yake cewa an kafa hujja ne da ayar da ke cikin suratul Baqara da kuma hadisai da kuma abin da ya gabata daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dangane ga kabara kenan ba tare da la'akari da lokaci ba. Kawai a kwanaki 10 nan kai ta kabbara, kai ta kabbara da daddare da rana, akan hanya, a cikin mota, a kwance, a zaune, cikin jama'a ko mutum shi ɗaya, ko bayan sallar farilla ko kafin sallar farilla, ko a zaune, ko me ake ai ta kabarbari, a rage hira da surutu da zaman gulma da yi da mutane. Duk majalisar da aka wuce a tara kawai kabbara suke ta yi. Kaga wannan sunnar kusan ta mutu yanzu. Zaka ga wani ma baya samun bambanci a rayuwarsa tsakanin kwanaki 10 Ramadana na ƙarshe da kwanaki 10 farko na Zulhijja, bai ma san me ake ciki ba. Saboda malamai su ta bayani su raya wa mutane ibadun da ake a wannan guri, a rage hira da gulma da maganganun siyasa da sauran abubuwa da zaka ga cewa wani ma ba abin bai shafe shi ba, amma sai kaga ya shiga yana ta gulmace gulmace, ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya yi da wancan, ya ɓata wancan. Shi bai ambaci Allah ba, shi bai zikiri ba, shi bai duba nasa zunubin ya nemi gafara ba, amma yana ta magana akan laifukan wasu da zunuban wasu. Kai ka ce shine Allah yana musu hisabi, bayan shi ma yana nan nasa jibge. Kullum mutum ya duba nasa zai ga zai ba mutane uzuri. In ka ce sun yi, kai ma kayi. Wataƙila su ɗin damar da suka samu suka tsallake, in mutum shi ji wannan damar sai ya yi tabargaza fiye da tasu. Don ba a gane mutum sai ya samu dama. In mutum yana cikin tsiyarsa da fatararsa da tsiyarsa da wahalarsa da talaucinsa, to ba za a gane waye ba. Sai Allah ya masa arziki, ko ya bashi mukami, ko ya bashi ilimi, wata dama dai. To in aka ga ya riƙe dama ya sha, to shine za a ɗan yabe shi. Amma wani bai samu damar da zai yi tsiya ba ne. Amma in ya samu damar kuɗi ko ta mulki ko ta ilimi, ya ga ya zama babban mutum, to zai amfani da wannan damar ya ta taɓar gaza iri-iri. Shi kuma wanda bai samu wannan damar ba sai ya ta ganin sa mutumin banza. Shi ma kuma da zai samu irin wannan damar, watakila shi ma mutumin banzan za a yi. To wannan sai an dinga kula da wannan. To siffar kabarbari na biyu shine wacce ta zo da nau'in cewa a yi ta kabarbari na musamman, wato yadda za a yi kabarbarin. An zo da nau'i daban-daban na yadda za a yi waɗannan kabarbari. An rawaito daga Abdullahi dan Mas'udi, shi yadda yake nasa kabarbarin cewa yake Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Wannan shine wanda mutane suka fi. Kaga a cikin nan akwai kabbara guda guda huɗu, akwai la ilaha illallah guda ɗaya, akwai walillahi alhamdu guda ɗaya. Kaga kabar wato abin nan safi yawa, hailala tafi yawa. Domin hailala a kai kabbara tafi yawa. Kabbara guda huɗu ce, hailala guda ɗaya, tahmidi guda ɗaya. Kaga Allahu akbar, Allahu akbar, kaga biyu. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu.
Ka gani, Allahu akbar, Allahu akbar na farko ba a sa wau ba. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah babu wato kabbara gaba sai aka ce wallahu akbar walillahi alhamd. Wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Wannan shi za a yi ta faɗa a waɗannan kwanaki 13.
To da haka wannan yana da bambanci kenan da na Idil Fitr, wanda kawai sai za a tafi masallaci ake yi.
Eh, to mu ai nan muka takaita shi, shi kuma ba iya za a tafi masallaci ba ne.
Ko da Idil Fitr ɗin ne?
Eh, gaba ɗaya har tun daga ganin wata ake ta yi har zuwa lokacin za a tafi masallacin, har sai an gama huɗu ba kenan, an yi sallah an gama huɗu ba sannan ake tsayawa. To mu sai muka takaita shi kawai daga fitowar mu daga gida zuwa masallaci. Alhalin so ake ga daren gaba ɗaya a cika garin da kabarbari. Duk inda ake jama'a su san gobe fa idi, ba wai biki ka da tsalle-tsalle da kaɗe-kaɗe da raye-raye ba, a'a, ai ta jin kabarbari a duk a buɗe sufikun unguwanni na cikin masallatai, ai ta yin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan shine aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, wanda al-Imam Ibn Qudama yake cewa wannan ma haka Sayyidina Umar yake yi, haka Sayyidina Ali yake yi, kuma haka Abdullahi dan Mas'ud yake. Kuma an rawaito ma Malam Sauri da Malam Abu Hanifa da Malam Ahmad da Malam Ishaq da Malam Ibn Mubarak duk haka suke yi. Sai dai shi a ruwayan Ibn Mubarak yakan ƙara alama hadana. In ya zo walillahi alhamdu sai ce alama hadana, saboda Allah ya ce wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha, sai ce alama hadakum. To kalman alama hadakum din sai ya ƙara ta a cikin tasbihin. Ta mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, zai iya haɗe su ko ya rabe, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ko ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu alama hadana. Sai ya ƙara wannan alama hadana ɗin, saboda Allah ya ce don ku cika idda kuma ku kabbara ga Allah a bisa shiryar da ku da yi. Wazkurullah, kuma Allah ya ce ku ambaci Allah. Kan izu ne ma ana cewa izin wazkuru. Nau'i na biyu shine abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Dalilin da yasa aka samu kowa yana yin nau'i daban-daban, saboda babu wani nau'i guda ɗaya da aka rawaito daga Annabi cewa sai shi za a yi. To Abdullahi dan Abbas yadda yake nasa, ta yake Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga yayi kabbara uku a jere, maimakon a ruwayan Abdullahi dan Mas'ud kabbara biyu ce a jere.
Na'am, shi wannan uku.
Yawa, shi wannan sai yayi uku, sai ce walillahi alhamdu, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar ala ma hadana. Kaga ta bambanta. Nan babu la ilaha illallah a cikin wannan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Kaga an yi kabbara uku, an ce walillahi alhamdu guda ɗaya. Sai kuma ce Allahu akbar wa ajallu, Allahu akbar alama hadana. Kaga kabbara ta zama guda biyar, walillahi alhamdu guda ɗaya. To amma a cikin kabbarar, bayan an ce walillahi alhamdu, a kabbara ta gaba an ƙara wa ajallu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar alama hadana. Shi kuma a tasar wayan, kamar da Imam Al-Baihaqi ya rawaito a cikin As-Sunan al-Kubra, a cikin Irwaul Ghalil ya ce isnadin sa ingantacce ne. To a wata ruwayan kuma da aka rawaito daga Salmanul Farisi, shi kuma yadda yake yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Ya haka yake shi. Kawai sai ta faɗan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Kabbara kawai yake guda uku sai ce kabira a ƙarshe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Haka kawai ke ta faɗa shi kuma. Wannan shine a cikin Fatahil Bari juz'i na 2 shafi na 462. Shine al Ibn Hajar, Al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani yake cewa siga kabbara ɗin nan mafi inganci abin da aka rawaito shine abin da Al-Hafiz Abdurrazzaq ya rawaito a cikin musannaf ɗinsa daga Salman. Yana cewa ku yi kabbara ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Hakanan kuma ya zo a ruwayan Baihaqi a cikin As-Sunanul Kubra yana cewa ku yi kabbara ku ce Allahu akbar, Allahu akbar kabira. To haka nan a wata ruwaya ɗin da ta zo daga Abdullahi dan Mas'ud yana cewa Shi kuma a tasar wayan ta huɗu kenan.
Na'am.
Shi kuma yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamdu.
Na'am.
Kaga wannan ta kusa kala irin ta wato Abdullahi dan Abbas.
Na'am.
Haka na Imam San'ani a cikin Subul Salam juz'i na 3 shafi na 247 yake cewa a cikin sharhin wannan, wato yana nuna mana yadda al'amarin ya zamo da yalwa, wato ba a takura ba, zaka iya ɗaukan kowace kala a cikin wannan. Ka ya ce dalili saboda ita ma aya ɗin kawai ta yi wazkurullaha litukabbirullaha litukabbiru, ku yi kalmar kabbaran aka yi ta maimaitawa.
Na'am.
Da aka zaga a cikin sigar kalmar kabbara ɗin tafi yawa, sai kuma ce alama hadakum. Saboda kaga akwai godiya, akwai kabbara kenan. To nau'i na biyu shine nau'in kabbara kuma wacce take a wacce aka sa mata lokaci, shine wanda ake a bayan sallolin farilla da wanda ake yi a lokacin idi, shi kuma wannan daban take.
To mala, a waccan na kan ji wasu suna Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran
wa subhanallahi bukratan wa asila.
Na'am.
To wasu kan faɗi wannan, amma dai wannan dai mu ganta a cikin tsarin yadda ya zo ɗin ba.
Na'am.
Domin abin da Alhafiz ibn Hajar Asqalani yake cewa, ce ita siga kabaran nan mafi ingancinta shine wanda Abdurrazzaq ya rawaito daga Salman, yana cewa ku yi kabbara ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Haka na arwaito daga Sa'idu bin Jubair da Malam Mujahid da Malam Abdurrahman bin Abi Laila, wanda a Ja'far Faryabi ya rawaito a cikin littafin sallar Idi guda biyu ta hanyar Yazid bin Abi Ziyad.
Na'am.
Kuma shine abin da al-Imam Shafi'i, sai dai shi yana ƙara walillahi alhamdu. Wasu kuma suka ce kabbara za ka yi guda uku sai ka ƙara da Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda manzo Allah ya ce mafi alherin abin da muka faɗa ni da annaba shine wannan. Wasu kuma suka ce zai kabbara guda biyu, bayan ta sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu.
Na'am.
Kamar da ya zo daga Sayyidina Umar da Abdullahi dan Mas'udu. Hakanan Imam Ahmad da Malam Ishaqa sun faɗi wannan. Amma a wannan zamanin an ƙara wasu abubuwa da ba su da asali. Shine wanda kake faɗa alhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukuratan wa asila.
Na'am.
Kaga duk wannan a cikin duk abin da sahabbai suke ba wannan.
Na'am.
Shi kuma abin shari'a ba wai kai ne zaka ga daɗin abu ko ka ji shi a ranka ya maka daɗi kawai sai ka ƙirƙiro ka ce a ci gaba da yi ba. Dole ne sai an riƙe hannunka an ce a ina ka ga wannan abin. Tunda duk irin ambaton da za mu wa Allah da irin ƙaunar da za mu nuna wa Allah da irin soyayyar da za mu nuna annabi, ba mu isa mu kamo ko kafar sahabban da suka gabata ba.
Na'am.
Saboda haka in ƙaunar Allah zai sa a yi ko biyayya ga annabi ne, ko ƙauna ga annabi da biyayya gare shi, ƙaunar Allah da girmama shi da biyayya gare shi da kwaɗayin rahamarsa da tsoron azabarsa, duk ba mu kai magabata ba. To bai kamata su yi abu ba mu mu ga yana da kyau mu yi. To shine wannan wato ƙare-ƙaren da aka yi, subhanallahi kathira walhamdulillahi bukuratan wa asila.
Na'am.
Zaka je aikin haji ana ta ƙara wannan.
Na'am.
To gaskiya babu wannan.
Bai da asali.
Yasa Allama Sheikh Usaimin yake cewa siffar kabbaran nan akwai maganganu guda uku ga ma'abota ilimi.
Na'am.
Na farko, mutum ya yi kabbara guda biyu, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, sannan sai ce la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Kaji ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, mutum ya yi kabbara ɗin uku, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Kaga kabbara an yi guda shida kenan.
Na'am.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ai hailala, la ilaha illallah, sai kuma yin kabbara guda uku, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu.
Na'am.
Wannan ya ce ana yi. Na uku, ai kabbara ɗin uku kuma ai la ilaha illallah. Misali a ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga ya zama biyar kenan kabbar. Sai a ce walillahi alhamdu. Wannan yana na cikin Asharhul Mumti'u, juz'i na 5, shafi na 225. Haka na cikin Almuguni na Malam Ibnu Qudama, cikin juz'i na 3, shafi na 290, da Al-Ilamu bi Fawaidi Umdatil Ahkami na Ibn Mulaqqin, juz'i na 4, shafi na 262.
Na'am. A nan za mu dakata, sai kuma gobe cikin wani sabon shirin idan Allah ya kai mu.
A madadin ɗaukacin abokan aiki waɗanda suka tallafa ganin shirin ya zo muku cikin nasara, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai shine ke ɗaukan nauyin kawo muku shirin, wanda har kullum muke addu'ar Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, amin. Umar Sani Kofar Na Isa nake cewa bisalam.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.